Ga labaran matashiya. Da farko kanunsu. Mutane 12 ne suka mutu a hatsarin mota da ya rutsa da su akan hanyar Kano zuwa Borno. Gwamnatin tarayya za ta dakatar da shirin N-Power. Amurka na neman sulhu da ƙasar Iran. Yau muna 14 ga watan Janairu, yau muna 14 ga watan Jumada Awwal, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Janairu shekara ta 2020. Ga labaran bi da bi tare da ni Bashir Muhammad. Akalla mutane 12 ne suka mutu a wani haɗari da ya faru akan titin Kano zuwa Borno. Haɗarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na ranar Laraba a ƙauyen Tsaida da ke ƙaramar hukumar Gaya. Mai magana da yawun hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Kabiru Daura, ya bayyana cewa haɗarin ya faru ne sakamakon gudun wuce sa'a da direbobin motocin suke yi, lamarin da ya sa suka yi taho-mu-gama. Mutane 16 ne ke karɓar agajin gaggawa a asibiti, a cewar Kabiru Daura. Mutane 38 ne haɗarin ya rutsa da su, mata biyar da kuma ƙananan yara 14. A nan kuma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi ganawar sirri da jami'an tsaron jihar a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Maiduguri. Ganawar na zuwa ne bayan samun koma baya da aka yi a al'amuran tsaron jihar, don koda a makon da ya gabata sai da aka sami rasa rayuka bayan wani bam ya fashe akan wata gada da ke iyakar Najeriya da Kamaru. A farkon makon nan ne gwamna Umara Zulum ya yi zargin jami'an tsaron da ke shingayen kan titunan jihar da karɓar na goro, al'amarin da ya sa jami'an tsaro suka ce zargin na gwamna tamkar mayar da hannun agogo baya ne a al'amuran tsaron jihar. Gwamnatin tarayya za ta dakatar da shirinta na N-Power da ke gudana yanzu haka. Wannan ya biyo bayan ƙin saka kuɗi a asusun N-Power a kasafin kuɗi na shekara ta 2020 da aka yi. Kimanin matasa mutum 200,000 ne suke cin gajiyar shirin na N-Power. Idan ba a manta ba, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samar da shirin don taimakawa matasan da suka gama karatu ba tare da aikin yi ba. Masu kallon mu kada a sha'afa ana tare da masu kallon mu kada ku sha'afa kuna tare da matashiya. Ga masu za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Sannan za ku iya bibiyar mu a kan shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram domin bayyana ra'ayoyinku a kan labarukan da muke kawo muku.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen da aka yi wa gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku a matsayin halattaccen gwamnan jihar. Hukuncin ya zo ne bayan ɗaukaka ƙara da ɗan takarar jam'iyyar APC ya yi a gaban kotun. Haka zalika, kotun ta yanke wasu hukunce-hukunce da suka haɗa da na gwamnan jihar Abia da kuma gwamnan jihar Niger da na jihar Delta duka a zaɓen shekara ta 2019. Alƙalan kotun guda bakwai sun ƙalubalanci lauyoyin masu ƙara da ƙin gaya musu gaskiya akan rashin dacewar shigar da ƙara tun da farko. Ƙasar Amurka na neman sulhu da ƙasar Iran. Amurkan ta ce a shirye take da ta yi sulhu da ƙasar Iran. A cikin takardar da ta rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasar Amurka ta yi ƙarin bayani cewa ta kashe Qasim Soleimani ne ba don a yi yaƙi ba, sai don kare kanta. Haka zalika, wasiƙar ta kafa hujja da sashi na 51 na dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya na gaggauta kai ƙorafi a kwamitin sulhu bayan ɗaukar matakin kare kai. Alaƙa ta daɗa yin tsami tsakanin Amurka da Iran bayan Amurka ta kashe kwamandan juyin juya halin ƙasar Iran Qasim Soleimani. Daga fagen wasanni kuwa, wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors da Kano Pillars suka yi canjaras ya sa ƙungiyar ta Pillars tana mataki na 12 da maki 16 a gasar ta Premier League ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau da Lobi da kuma Rivers United su ne a mataki na ɗaya da maki 24 a wasanni 14 da aka buga a gasar, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jigawa United, Adamawa United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers suke a mataki na ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta je wasan ƙarshe a gasar Spanish Super Cup da aka buga a filin wasa na King Abdullah da ke birnin Jidda a ƙasar Saudi Arabia. Ƙungiyar ta zo wasan ƙarshen ne bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ci 3-1. Yanzu haka ƙungiyar na jiran ƙungiyar da za ta buga wasan ƙarshe da ita tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico de Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasan zai zo ne ranar Lahadi 12 ga watan da muke ciki. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa mutane 12 ne suka mutu a haɗarin mota da ya rutsa da su akan hanyar Borno zuwa Kano. Haka kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta dakatar da shirin N-Power. Amurka na neman sulhu da ƙasar Iran. Ƙarshen labaran kenan, a madadin Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Buhari ya kula da na'ura. Sunana Bashir Muhammad da na karanta nake cewa bisalam.